Baba, da farko dai ina godiya, kuma dama ina so mu zauna ne domin fara jaddada godiyata a gare ka dangane da abin da kai min. Allah ya saka ma da alkhairi bisa abubuwan da kai min, wanda nake fata Allah subhanahu wataala ya sanya maka a mizani. Domin kai min gagarumin abin da a rayuwa ban isa na biya ka da shi ba, shine na zaɓa min mahaifiya da kai wadda ta bani tarbiyya, kuma da taimakonka ka jajirce har na karatu, har Allah ya sa na fahimci wasu abubuwa, kuma da su Allah ya sa nake iya faɗa wasu suke iya fahimta. To na sani komai nagartar bawa Allah yana jarraba shi da wasu abubuwa. A makaranta da aka saka ni tun ƙuruciya, idan na dawo gida da kai da mahaifiyata ake min bita, ana cewa ana so yaro ya zama kyakkyawar ɗabi'a ce abar da ya dogara da ita, domin wato yaron kirki shi ke zama tsohon kirki, aka ce yaron banza shi ke zama tsohon banza. To baba, abin da nake so in yi magana a nan shine, alhamdulillah daidai gwargwado ina iya faɗa mutane su fahimci menene. To ni ba so nake in maka faɗa ko wani abu ba, a'a tunatarwa ce game da abin da kai ma ka riga ka sani. Baba, irin abubuwan da suke wakana a garin nan, na san kai da kanka na san baka jin daɗin abubuwan da kake. To amma wani yanayi ne ya zo na ƙaddara hakan take faruwa. To ba wani abu ake ji ba, in har mutum yana saɓo ya san cewar abin nan saɓo ne, to Allah yana so ya tuba. A kuma kowane lokaci ƙofar tuban nan a buɗe take, in an tuba Allah zai yafe. To inda gizo yake saƙa shi ne baba, ba a san ranar mutuwa ba. Kuma kyakkyawan ƙarshe dai shine abin da ake da buƙata da kowane mumini ya samu, a tashe shi da kyakkyawan sakamako. Babban abin damuwa shine a ce mutum yana iya shan abin da hankalinsa zai ɓata. Kaga in ana cikin wannan yanayin maganar sallah ko wani abubuwa na shari'a, kaga duk bata taso ba. To idan mutum ya tafi da bashin sallah ko guda ɗaya ne, a bincika lokacin da aka zo tuhumarsa a lahira a ji cewar sallah bata cika ba, wadda ita ce abar da aka gaya mana za a fara bincikar kowane musulmi. Idan ta cika ana sa rai duk ragowar ayyuka za a yi masa alfarma. A ce wannan ma kaɗai bata samu ba ta ishe mutum musiba. Bayan zubar da mutunci da abin nan yake, wanda ba dan Allah ya sa da darajar ita mahaifiyar da kuma wasu abubuwa da ni aka mun ƙoƙari na samu ɗin ba, da abubuwan da kake ya isa ya sa kowa ma ni kaina yake mu'amalanta ta. To ni dai baba ina ganin a shawarce abubuwan nan da suka shafi irin wannan caca da shaye-shayen nan da maganganu marasa daɗi, a lokaci ya ja, ya kamata a ce an yi karatun ta nutsu, an fahimci cewa wannan ɗin ba wata hanya ce da ya kamata a ce an ci gaba da binta ba. Kuma an kai hakan mu ma za mu ji daɗi. Yanzu nan gaba akwai yiwuwar zan iya yin aure na haifi 'ya'ya mata, za a iya goranta mana da haka. Idan 'ya'yanmu suka ji wannan abun an ci gaba a haka, kaga ba lallai mu ma mu samu nagartattu su zo gare su ba. To baba, ni dai ina ganin tunda dai abin nan tsakaninka da mahaliccinka ne, ƙofa buɗaɗɗiya ce, in ka tuba Allah zai yafe maka, kuma Allah ya san zuciyar wanda ina dama. Dan Allah baba a haƙura, ko gora ne ake zuwa masa dai na san yanzu ya cika. A yi haƙuri baba, Allah ya sa abin da na gaya maka bai ɓata maka rai ba. Amma a daure dai a tsira da mutunci don a samu a yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce nasiha ta a gare ka.
Wato wannan bayani naka ya ratsa ni matuƙa da gaske, kuma ne maka alkawari daga rana mai kamar ta yau, insha Allahu rabbi, wannan abubuwan da nake yi na shan giya, caca da duk wani abu da ya shafi baɗala, in Allah ya yarda na daina, na aji, ba zan sake yi ba. Kuma ina gode wa Allah da ya ƙadarta cewar ɗan da na haifa a cikina shi ne silar yi min wa'azin daina wannan abin da nake. In Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Na gode ma ƙwarai Bisa wannan shawara da ka bani da kuma wannan gargaɗi da kai mun. Da kai da mahaifiyarka babu irin jajircewa da ba ku yi ba da ganin na samu kaina a warakan daina waɗannan abubuwa. Na gode wa Allah ƙwarai a bisa wannan. Su kuma waɗanda suke zagi na a da can suke ganin cewar a'a abu ne nake yin sa bisa ga shakiyanci ko wani abu. Su gane Allah shi ke ɗora bawa a duk yanayin da ya samu kansa. Na sani alheri daga Allah ne, sharri kuwa mutum ya tambayi kansa. To amma duk abin da ya ga mutum yana yi a rayuwa, kai masa addu'a ko kuka ja bakinka ka tsuke ka shiru. Wannan shi ne babban abin da ya dace. Saboda haka ina kira ga waɗanda da suke zagi na su duba yau na daina wannan al'amari, ba zan sake ba. Su kuma masu yi, su ma Allah ya shirye su. Ba wai a'a dariya za a yi musu ko a ci gaba da zagin su, a'a ita kaddara ta riga fata. Kuma kamar yadda na gaya maka, mahaifiyarka ma zan shiga yanzu in mata bayani. Na daina wannan al'amarin.
Alhamdulillah. Allah na gode maka. Na gode Allah da ya zamto ni ne sanadi na shiryar mahaifina. Alhamdulillah.
Masha Allah, alhamdulillah. Ba komai, ba komai.
Alhamdulillah.
Bismillah.
Ya subhanallah baba. Lafiya?
Ka san shi maye, in dai ka dimanci shan maye yau da gobe kana sha, babban illa ne a jikinka. Yanzu sai dai ku yi haƙuri domin zan dinga irin waɗannan abubuwan nan ɗan wani lokaci kafin ta sake ni.
To Allah ya taƙaita.
Eh, ku yi haƙuri.
Eh, ba komai.
Amma wallahi tallahi Allah yadda na daina insha Allah.
In dai an daina din dan wannan duk za mu jura.
In Allah ya yarda na daina.
Insha Allah. Ni daga nan har wani baro in ka buƙata ba ai zan ja ka.
Insha Allah.
In dai za a daina.
Amma komai wallahi ba komai, yawwa.
To masha Allah. Alhamdulillah.
Madalla.
Yarinya, menene ya kawo ku yara?
Ranka ya daɗe, ƙawata na rako wajenka.
To.
Ki masa bayani.
Ranka ya daɗe.
Ki masa bayani mana.
To ke yarinya yi bayani ko?
A'a, taimaka bayani.
To yarinya, me faru?
Ranka ya daɗe. Ni ce wacce muka zo kwanakin can baya. Har na yi wa Kabiru sharri.
Kabiru kuma?
Eh.
Oh, yaro malamin makaranta? Au. To ya aka yi? Abin da aka bai faru ba dama?
Wallahi ranka ya daɗe bai faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gama da sharrin ku na mata. Yarinya, yanzu kamata ki zo dattijo ne ki halaka ni haka. Dan ba ai wannan abun ba.
Ranka ya daɗe, wallahi duk abin da na faɗa a kan shi ƙarya ne. Malam, dama wallahi wata fatawa na zo nema gurinka.
To kuma a nan biki ga iya maza ba ne? Menene abin? Tambayi inda abin da ya kamata sai a baki a ba da amsa in Allah ya sa na sani sai ki samu ki tafi saboda kin ga muna cikin uzuri.
Gaskiya ina ɗan jin kunya, ba zan iya gaya maka a nan ba. Da zai yiwu da mun ɗan keɓe a wani gurin.
To kun ji. A za a yi min afuwa in ɗan samu ganta 'yan mintuna?
To ba matsala.
Ba damuwa malam.
Ba matsala. Sai mu dan ci gaba da bita ma kafin.
Yawwa yawwa yawwa, akwai a dai tsaya iyakokin Ubangiji.
To ba matsala insha Allah.
Fito lafiya.
Inda to Allah ya amince.
Wannan me yasa malam ba za a yi masa tambaya nan ba sai an dan kewaya?
To kai ma ba mace bace?
Uzurinsu ne na mata wai wannan.
Bismillah. Ana ganin nan yayi. A waye kifa fa inda amri ya tsaya inda aka umarce shi haka ake son mai hankali zama. Bismillah. Muna sutuwa insha Allah. Shige shige. Bismillah. Mu dan abun ga. Bismillah. Na. Yaya abin yake? Ina jinki. Ki bayani. Lafiya?
Kai, mu je. A'a ina.
Ya dai? Me ya faru?
Haba Malam Kabiru, daga taimako za ka zo ka keta min hali.
Kamar ya ce, me haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga tambaya kuma Daga shigowa saki ne miki min dan Allah da Annabi ki fa min asiri. Me haka ne? La ilaha illallah. Wai me hakan? Wace irin masifa ce? Baiwar Allah. Idan Allah dan Annabi ki taimake ni. Ki taimaka min ki rufa min asiri. Dan Allah dan Annabi. Kar ki ja min masifa. In matsala ce ta kwankwamai ko menene? A to akwai matsala. Lafiya? Dan Allah da Annabi ki rufa min asiri. Dan Allah ki rufa min asiri. Me hakan wai?
To in Allah da ku zan je samu Kabiru har gida in kirawo shi in zo in ba shi haƙuri domin mu warware tun a duniya ba sai an je lahira ba, domin ban kyauta ma ban mu adalci ba. To sai aka yaya kuma?
Sannan kuma ranka ya daɗe magana ta biyu. Sa'adu ɗan wajenka.
Eh, Sa'adu nawa?
Eh.
Eh, to me ya faru shi kuma?
Ta abin da na faɗa akan Kabiru. Wallahi da Sa'adu muke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Sa'adu na wajen ke faɗa yarinya?
Eh.
Allah ko yarinya? To sai aka yaya kuma?
Ranka ya daɗe.
Eh.
Yanzu haka ma ina ɗauke da juna biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na Sa'adu ne?
Eh.
To yarinya, to nan sharrin a ina kuke wannan sharrin? Wani abu ke baki?
Ranka ya daɗe, wallahi kullum sai ya bani 3,000.
Kullum? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan da an je an gama an dawo sharrin ya dawo gidana. Inna lillahi. To yanzu yarinya abin da ke so da ke, ki dubi girman Allah. Ki rufa asiri yadda Allah ya rufa miki asiri. Kin ga a nan mu uku ne. Daga ke sai kawai ki sai ni ko? Kin ga Allah shi ne na hudun mu. Domin ya ce wanda ya rufa asirin to Allah zai rufa nasa. Abin da ke so da ke, ki rufa mu asiri kada wani ji maganar nan dan Allah dan inda baka ni sai ki. Kin ga in ki aji maganar kunya zan ji. Domin da ta ci gida. Kina son sa? Eh? To wallahi sai ya aure ki. Wallahi sai ya aure ki. Ki kwanta da hankali kina sai son sa ko? To shikenan. Wallahi sai ya aure ki ba zan bari ba. Shine zancen magana ta da kike nan ta ƙarshe amma ki rufa mu asiri. Shine ko kallon ki ba ne domin ki zama sadakata.
Ina fata dai yanzu babu sauran zargi kuma ko?
A'a, babu. Amma dai dan Allah ina so ka yafe min akan abin da ya faru kwanaki.
A'a to kai ki damu kanki ya Zainabu.
Zargin da na yi maka.
Wannan wani al'amari ne daga Allah kuma ni na tabbata hakan ma ƙara min daraja yayi. Allah ya fi mana baki ɗaya.
Amin, na gode.
Yanzu sauran biki kenan ko?